Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kama muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa mutane fiye da miliyan 6 ba su karɓi katin zaɓen su ba a cewar hukumar INEC. A gefe guda kuwa hukumar tsaro ta cafke jagoran 'yan awayan Biafra a ƙasar Finland. A labaran ƙetare kuwa ƙasar Kenya ta yi watsi da wasu shafukan sada zumunta. A ɓangaren labarin wasanni kuwa Manchester United ta karɓi gurbin 'yan 16 a Europa League. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Yayin da ya rage ƙasa da awa 24 a fara gudanar da zaɓen shugaban Najeriya na shekarar 2023, hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC na ci gaba da bayyana shirye-shiryenta na gudanar da zaɓen. Cikin wani sako da ta wallafa a shafinta na Twitter, INEC ta ce ya zuwa yanzu mutanen da suka karɓi katinsu na zaɓe na dindindin sun kai miliyan 87,209 da kuma wato mutum bakwai. Ta kuma ce akwai mutum miliyan 6,259,229 su ne adadin waɗanda ba su karɓi katin nasu ba ya zuwa yanzu. Jimillar adadin waɗanda suka yi katin zaɓen a Najeriya ya kai kimanin miliyan 93,468,236. Cikin jadawalin da ta bayyana yawan katunan da kowace jiha ta karɓa da wanda ba a karɓa ba da kuma kashi nawa ta karɓa cikin 100. A Najeriya dai ana yi wa wannan zaɓen kallon mai cike da ƙalubale ganin matsalolin da ƙasar ke fama da su da suka hada da na tsaro da tattalin arziki da dai sauransu. To a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da fuskantar ƙalubale wajen aika kuɗi ta intanet da kuma amfani da na'urar cire kuɗi ta POS, babban bankin ƙasar CBN ya musanta bayanan da ake yadawa cewar ya bayar da umarnin katse hanyoyin tura kuɗi ta intanet a lokacin zaɓen da za a yi a ƙarshen mako. Labarin ƙaryar ya jefa fargaba a zukatan 'yan ƙasar, hatta kai mutane sun fara rige-rigen zuwa kasuwanni domin tanadar abubuwan buƙata kamar abinci da man fetur domin ajiye su a gida har zuwa lokacin zaɓe da kuma bayansa. Labarin ƙaryar da ya karaɗe ko'ina musamman a manhajar WhatsApp. A ranar Laraba ne dai CBN ya fito ya ƙaryata rahotannin da ake ta yaɗawa ba tare da yin ƙarin haske kan batun ba. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter, CBN ɗin ya ce babu gaskiya a labarin katse intanet kuma ba daga wurin sanarwar ta fito ba. Batun sauya takardun kuɗi a Najeriya ya janyo cece-kuce a ɓangarori da dama tun bayan fara aiwatar da tsarin a Disambar shekarar 2022. Lamarin dai ya sa an yi ta samun bayanai na ƙarya kan tsarin sakamakon rashin fitowar babban bankin Najeriya. CBN ya yi wa 'yan ƙasar bayani dalla-dalla game da manufarsa ta bijiro da shi. Rarrabuwar kan da aka samu kan batun saka wa'adin mayar da tsofaffin takardun kuɗi zuwa ga batun ci gaba da amfani da su da kuma bayanan da aka riƙa samu daga bankuna sun jefa jama'ar ƙasar cikin fargaba da kuma rashin sanin alƙiblar da za su bi. To a ɓangaren tsaro kuwa rundunar sojin Najeriya ta kama wani mutum da ake zargi shine ya shirya harin jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja na ranar 28 ga watan Maris ɗin shekarar 2022. Daraktan yaɗa labaran rundunar ta musamman Manjo Janar Musa Dan Madami ne ya bayyana hakan a garin Abuja a ranar Alhamis, inda ya ce daga cikin kuɗaɗen da aka samu wanda ake zargin hadda dala 5,000. Dan Madami ya ce mutumin ne cikon na uku daga mutanen da rundunar ta kama a ƙauyen Damba da ke ƙaramar hukumar a ranar 14 ga watan Fabrairu. Ya kuma ce a yayin wani sumame da suka gudanar ne suka gano babura biyu da wayoyin hannu mallakin waɗanda ake zargin. Haka kuma a wasu sumaman da suka gudanar a unguwar birni da ke ƙaramar hukumar Kajuru sun gano harsasai da dama da manyan bindigu guda bakwai da sauran kayayyaki mallakin waɗanda ake zargi. To har wa yau a ɓangaren tsaron, babban sufetan 'yan sandan Najeriya ya ba da umarnin takaita zirga-zirga duk wani nau'in abin hawa akan tituna da ruwa da sauran hanyoyin sufurin ƙasar tun daga ƙarfe 12 na daren jajiberin zaɓe.
Usman Alkali Baba ya ce an ɗauki matakin ne don tabbatar da yanayi mai inganci, tsaro da aminci ga harkokin zaɓen da za a yi a faɗin ƙasar. Sanarwar ta kuma yi matsanancin gargaɗi ga dukkan jama'a tsaro su guji raka mutanen da su dukkan jami'an tsaro su guji raka mutanen da suke karewa da 'yan siyasa rumfunan zaɓe. Sanarwa ta ce umarnin takaita zirga-zirgar na da nufin tabbatar da yanayin kwanciyar hankali da aminci ga masu zaɓe. Akwai kuma batun taimakawa hukumomin samar da ingantaccen tsaron rayuka da kuma hana zaune gari banza da ma masu niyyar aikata laifi zuwa su hargitsa harkokin zaɓe. To hukumomin tsaro a ƙasar Finland sun damƙe fitaccen jagoran 'yan aware na Biafra Simon Ekpa, wanda ya kira ga jama'a a yankin kudu maso gabashin Najeriya da kada su fita zaɓen shugaban ƙasa na ranar Asabar 25 ga watan Fabrairu. Bayanai sun nuna cewa kafar yada labaran ƙasar ta Finland inda jagoran yake zaune, Helsingin Sanomat, ta ce wakiliyarta ta je gidan Ekpa domin yin hira da shi a ranar Alhamis kamar yadda ya amince. Sai ta ga jami'an tsaro na ƙoƙarin tafiya da shi. Ba su amsa wakiliyar tambayar da ta yi musu ta sanin dalilin kama Ekpa ba. Sai dai bayan yi masa tambayoyi tsawon sa'o'i, rahotanni sun ce jami'an tsaro sun saki Simon Ekpa. Babu tabbaci ko hukumomin Finland sun tuhume shi da aikata wani laifi sakonnin da dama yake sanyawa a shafin Twitter. Jagoran 'yan tawayen ya jima yana kira ga jama'a a yankin kudu maso gabashin Najeriya da kada su fita ranar zaɓe, tare da barazana ga duk wanda ya bijirewa kiran ya fita zaɓe cewa zai gane kuskurensa. An kama ɗan awaren ne 'yan kwanaki bayan da gwamnatin Najeriya ta gayyaci jakadiyar ƙasar ta Finland a Najeriya, Leena Pylvanainen, a kan barazanar da Ekpa ɗin ya yi kan yunƙurin haifar da matsalar ga zaɓen shekarar 2023 a yankin kudu maso gabashin ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta lamunci da yadda ɗan tawayen yake kalamai da barazana akan harkokin Najeriya ba sakaka yadda yake so ba tare da gwamnatin Finland ta ɗauki mataki a kansa ba. A kwanan nan ya ayyana dokar zaman gida ta kwana 5 wadda ya ce za ta fara daga ranar Alhamis 23 ga watan Fabrairu zuwa 28 ga watan na Fabrairu, wanda wannan ne ya sa fargaba a zukatan mutanen yankin kudu maso gabashin Najeriya kan zaɓukan ƙasar. To a labaran ƙetare kuwa, ma'aikatar ilimi a Zambia ta yi watsi da wasu shafuka na littattafan koyarwa da ke ɗauke da abubuwan batsa waɗanda ake ta yaɗawa a shafukan sada zumunta. Ma'aikatar ta ce an sauya yadda shafukan suke kuma sam ba su yi daidai da tsarin koyarwar Zambia ba, kamar yadda wata sanarwa ta shaida. Sanarwar ta ce ɗaya daga cikin shafukan na bogi wanda ke bayani ƙarara kan watsawa kan batsa ya samo asali ne daga Tanzania kuma ya soma karaɗe shafukan sada zumunta a ƙasar a shekarar 2021. Littafan da ke yawo a shafukan sada zumuntan ba su fito daga ma'aikatar ilimi ba. Bangon littafin ba na bogi ba ne, amma shafin da ake yawo da shi ba daga cikin littafin na Zambiya ba ne, in ji Douglas Siakalima, ministan ilimi. Ma'aikatar ta kuma sauya sunan darasin koyar da zamantakewar aure zuwa darasi kan kiwon lafiya da zaman rayuwa sakamakon ƙorafe-ƙorafe da malaman makaranta da malaman addini suka gabatar. To a labarin wasanni kuwa, Manchester United ta kai gurbin 'yan 16 da za su ci gaba da Europa League bayan da ta yi nasara akan Barcelona ranar Alhamis a Old Trafford. United ta yi nasarar cin ƙungiyar Nou Camp ci 2-1 a wasa na biyu a gurbin kaiwa matakin 'yan 16 a gasar zakarun Turai. Barcelona ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Robert Lewandowski a minti na 18 a bugun fenariti. Ƙwallon na 25 da ya ci wa Barcelona kenan a wasa 30 a dukkan karawa a bana. Karo na 12 a jere da yake zira ƙwallo 25 ko fiye da haka a kakar tamola. Bayan da suka koma zagaye na biyu ne Fred ya farke, sannan Antony ya ƙara na biyu. Antony ya canji Weghorst. United ta zira ƙwallo 19 daga ɗan wasan da ya ci canji a kakan nan a dukkan fafatawa. Ba wadda ta kai ta amfana da hakan a manyan gasar Turai biyar. Manchester United, wacce ta buga 2-2 a makon jiya a Nou Camp, ta kai zagayen gaba da cin ƙwallo 4-3 gida da waje kenan. Wasa na 15 da aka kara tsakanin ƙungiyoyi biyu kenan, inda United ta yi nasara a huɗu da canja ras biyar, Barcelona ta ci shida. United, wadda take takarar lashe kofi huɗu a bana, za ta buga wasan ƙarshe a Wembley da Newcastle United a Carabao Cup ranar Lahadi.
To kuma da wannan rahoto na wasanni muka ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka sada da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan da na tace labaran kuma na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.